Matsalar da za a shiga a nan gaba a Najeriya ta fi wadda ake ciki yanzu, in ji tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo. Tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya yi wani zazzafan gargaɗi game da jan kunnen 'yan Najeriya akan hasashen da ya yi cewa za a shiga mawuyacin hali a ƙasar a nan gaba fiye da wanda ake ciki yanzu.
Kai ke da Sunusi Lamiɗo kai abba ce gaba sarki.
Kuma a bisa binciken tsohon sarkin, mummunan yanayin da za a shiga a ƙasar zai fara ne daga shekarar da za a yi zaɓe, wato shekara mai zuwa ta 2023.
Sarakuna, ina sarakuna na zamani.
Haka zalika Sunusin ya ja hankalin dukkan masu neman shugabancin ƙasar ta Najeriya cewa su yi kyakkyawan shiri akan halin da ƙasar take ciki kuma take fuskanta a nan gaba.
Sarauta Sunusi kai ne adda sarauta. Shi sarki baya.
Sunusi Lamiɗo da shine tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN, sannan kuma tsohon sarkin Kano wanda gwamna Ganduje ya tsige shi daga kan kujerar mulki, wanda a halin yanzu kuma shine khalifan ɗariƙar Tijjaniya na ƙasar Najeriya baki ɗaya.
Na zo da bayani ƙwairan zamani Sunusi.
Tsohon sarkin ya gabatar da wancan jawabi ne a lokacin da ya je jihar Ogun, ƙaramar hukumar Abeokuta, inda ya halarci bikin murnar shekara 80 da haihuwa na jagoran addini na ƙasar Yarbawa mai suna Chief Tayo Sowunmi, wanda aka fi sani da Babala Adinni of Egbaland.
Sarauta Sunusi Lamiɗo ka gaji sarauta. Giwa ka gaji.
Sarki Sunusi ya ce, a gaskiya muna rayuwa ne akan siraɗi. A shekarar 2015 muna cikin mawuyacin hali, a 2023 za mu kasance a cikin mawuyacin halin da ya fi na shekarar 2015.
Ka gaji sarauta Allah ɗaya ga iyama karka.
Ina fatan waɗanda suke fafutukar zama shugabannin ƙasa su fahimci cewa matsalolin da za a fuskanta suna da yawa sosai ninkin ba ninkin waɗanda muka fuskanta a 2015, in ji tsohon sarkin.
Mulki Allah wanda ya yi saman bakwai da ƙasai, Allahu shine.
Mai martaban ya ƙara da cewa dole ne dukkaninmu mu shirya wa matakai masu tsauri, kuma idan aka ɗauke su dukkaninmu sai mun ɗanɗana kuɗarmu.
Domin saman zo ɗan gatan sama aiki kai muka roƙo.
Maganin abin ba wai shine dukkaninmu mu tsunduma siyasa ba, wannan ƙasar na buƙatar 'yan siyasa na gari.
Sai wanda ya bi shi shi ya tsira, wanda ya ƙi shi.
Tana buƙatar malamai na musulunci da na Kirista waɗanda za su iya tashi tsaye su gaya wa 'yan siyasa cewa su ji tsoron Allah, in ji tsohon sarkin.
Yi ɗan ƙwairo sai na sa manzo sosai kahin na.
Ƙasar na buƙatar ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su ƙalubalanci manufofin 'yan siyasar.
Sunusi na biyu shi zan wawa kamar kai ka riƙe ma'ai.
Daga ƙarshe sai mai martaba Sunusi Lamiɗo ya ƙarƙare da cewa tana buƙatar shugabannin gargajiya waɗanda za su faɗi abin da ke zuciyar jama'a. Kowa yana da rawar da zai taka, kuma dole ne mu tashi tsaye mu yi iyayenmu.
Ka ji tsoron maza Sunusi na biyu kai a sarki. Kar ka ji tsoron maza Sunusi na biyu kai a